Jam'iyyar APC a Najeriya ta gargaɗi masu yin gutsiri tsoma kan kujerar shugabancin jam'iyyar da take hannun tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a halin yanzu, inda wasu suke rataya ta a wuyan tsohon gwamnan jihar Kogi, wato Yahaya Bello kenan. Babban sakataren jam'iyyar ta APC a Najeriya, wato Felix Morka, shine ya yi taron manema labarai a yammacin wannan rana ta Talata, 30 ga watan 1 na shekarar 2024, wanda ya jan kunne ga mutane masu yaɗa jita-jita kan shugabancin jam'iyyar, wanda wasu ke alakanta kujerar shugabancin jam'iyyar da Yahaya Bello, tsohon gwamnan jihar Kogi. Wanda ya wannan gargaɗi da kakkausar murya a taron da ya gudana a sakatariyar jam'iyyar APC da ke babban birnin tarayyar Abuja, yana mai da jaddadawa tare da bayyana shugabancin jam'iyyar har kawo yanzu yana hannun shugaban jam'iyya, wato tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan yana zuwa kwanaki 2 a tsakani bayan da tsohon gwamnan jihar Kogi, wato Yahaya Bello, ya sauka daga kan mukamin sai da ya shafe shekaru 8 yana gudanarwa na gwamnan jihar, tare da miƙa wa sabon gwamnan jihar, wato Ododo kenan, wanda aka rantsar da shi a matsayin sabon gwamnan jihar ta Kogi. Inda bayan saukarsa ne a wannan Litinin ɗin da ta gabata, hotuna da fastocin Yahaya Bello suka cika babban birnin tarayyar Abuja, wanda ake liƙa su a mabambantan wurare, ciki har da sakatariyar jam'iyyar ta APC, wanda magoya bayan Yahaya Bello aka yi zargin su ne ke aiwatar da hakan, tare da ci gaba da ikirarin bayyana Yahaya Bello a matsayin wanda zai hau kujerar shugabancin jam'iyyar. Inda wannan gargaɗi ya ƙara da jan kunnen su matuƙa kan cewar lalle jam'iyyar za ta ɗauki mataki matuƙar ba su kiyaye ba kan wancan jita-jita da suke yaɗawa da kuma ruɗani da suke ƙoƙarin haifarwa. Ta kuma jaddada tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar. Wasu daga cikin al'umma da yana zargin cewar Yahaya Bello na cikin jerin masu zawarcin kujerar shugabancin jam'iyyar a Najeriya, wanda wasu ke ganin wannan ya samo asali tun lokacin tsayar da ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar da ya gabata tun zamanin mulkin tsohuwar gwamnati ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wanda a nan ne Yahaya Bello aka bayyana cewar ya janye wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu neman tsayawa takara tun a wancan lokaci. Sunana Fahad Kabir Maitata.